Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin King Romance kashi na biyu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku wanda Umma Hairan ta wallafa. A taskar Hausa Novels yake zuwar muku a kullum. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Ya ɗauki waya ya fara kiran wayar Dida, tana kwance jikin mom ɗinta tana mata kukan shagwaɓa ta ce, "Mom, ni fa kamar ba zan iya wannan games ɗin ba. Fuad ya fi ƙarfi na, antenna ɗinsa ta yi min waya, wallahi duk sanda ya kusance ni sai na yi rashin lafiya. Shi ɗin irin mazan nan ne da ba sa gajiya da sex, but ina son sa kuma ina son kuɗin gidansu. Amma kuma ya zan yi da shi idan aka ɗaura aure na da shi?" Dungure mata kai mom ta ce, "Ke banza ce, bayan wuya ba sai daɗi ba, duka duka kwana nawa ne Dida? Ni fa na ce ana yin auren ki yi ciki ki haihu, ki kuma haihuwa kamar irin ukun nan. Kin ga zuwa lokacin kin cinye komai da ya mallaka, dan ya fi duk ‘yan uwansa kuɗi. Kin ga da zarar mun samu ‘ya'ya sai mu aika mahaifinsa lahira, daga nan sai Bilkisu. Ita kuma wannan ba za ta yi wuyar mutuwa ba. Sai mu dawo kan shi uban gayyar muna kashe shi, shikenan komai ya zama namu. Sai yadda muka yi da dukiyar Jallare, domin kuwa duk wasu bayanan sirri za mu tattare su a gurinmu kafin mutuwar Fuad." Turo baki ta ce, "Mom, ni fa ina son Fuad ne da gaske, su ma iyayensa don su nuna ba sa suna ne. But ki bar shi ya rayu, ina son shi sosai, guy ɗin ya haɗu." Shafa fuskar ta Hajiya Huwaila ta ce, "Idan kika mallaki abin da ya mallaka, ko Balarabe kike son aure sai kin aura, banza me kyau ana maganar kuɗi da suka fi komai muhimmanci a wannan rayuwar." Daidai nan wayarta ta fara ruri, ta ɗaga da sauri ganin mai kiran ta sa ta miƙe ta ce, "Mom, shi ne." Da sauri ta shige ɗaki ta ce, "My lollipop, kana lafiya?" Ajiyar zuciya ya sauke ta muskilai ya ce, "Jibi za a kawo kuɗin aure da sadaki gidanku. Nan da wata ɗaya za a ɗaura aurenmu, ki zama cikin shiri." Wani ihu ta saki na murna da ya sa shi ɗauke wayar daga kunnensa ta ce, "Don Allah da gaske yanzu parent ɗinka sun yarda da aurenmu? Oh, daɗi my lollipop, da ma dare bai yi ba, da na yi maka tukwicin wannan albishir ɗin." Ji ya yi hajiyar wandonsa ta fara motsawa tana neman jiƙa masa aiki da wannan ya yi mata sallama ya kashe wayarsa. Ya kwanta yana jin wani farin ciki a cikin ransa. Sun kusa mallakar juna da sahibarsa. Ya kusa killace ta, zai yi mata mugun adanin da kowa sai ya fara tunanin ko ba ta duniya ne. Za ta zama sirrinsa shi kaɗai. Sarai ya sani Dida har yanzu bata daina neman maza ba. Duk da komai na ɗawainiyar rayuwarta shine yake yi mata, but baya son bawa zuciyarsa daman rashin yarda da masoyiyar tasa. Shi ko ma ya take zai aure ta, yana da yaƙini idan sun yi aure za ta daina, domin za ta zame masa kamar jela ne, duk inda za su za su kasance tare ne. Da wannan tunanin ya yi shirin bacci ya kwanta bayan ya kunna wani BF a system nasa yana kallon yadda suke gudanar da komai. Yanda guy ɗin yake antayawa bebin antenna, abin ya ba shi nishaɗi, ya ji dama shi ne yake wa didansa wannan aiki. Da wannan bacci ya ɗauke shi, kiran sallar asuba ne ya farkar da shi, ya tashi da sauri saboda wani mafarki da ya zame masa sababbi, kusan kullum idan ya kwanta bacci sai ya yi shi. Dafa kansa gabansa na faɗuwa, a ransa yana raya to ko dai aljana ce ta aure shi. Lumshe idonsa mafarkin na dawo masa inda yarinyar da kullum baya ganin fuskarta take ce masa, "Zan shigo rayuwarka ta inda baka tsammata ba Fuad. Ba Dida ce ƙaddararka ba, Dida sha'awarka ce, ni ce ƙaddararka. A sanda zan faɗo rayuwarka ba za ka fahimci ni ce a cikinta ba sai lokaci ya ƙure maka. Amma duk sanda na samu damarka zan yi maka tuni da adalci a tsakanina da matar sonka, wanda adalcinka shine makamin nasararka. Sai dai ba za ka iya ba Fuad. Ba zan gaji ba kuma ba zan yi fushi da kai ba, amma ina roƙonka ka kiyaye fushina. Ka tashi ka shirya don tafiya neman ƙaddararka." Wata zaburaye da sauri yana rarraba idanu a saman gadon. "Ka tashi ka shirya don tafiya neman ƙaddararka." Wannan kalmar ce kaɗai ke yi masa gizo da amsa kowa a dodon kunnensa. Wanka ya shiga ya fito ya fara shiryawa cikin kayan Hausawa, har yanzu kalmar mafarkinsa tana masa gizo.
Gyamutsa gyararriyar sumarsa ya ce, "Oh God, King Rumas, na gamu da masifa, me yasa mafarkin yake ta maimaituwa ne?" Kafin ya sake wani tunani, kiran Baffa ya shigo, ya ɗauko wayar yana cewa, "2 minutes, Baffa." A gurguje ya gama shiryawa, ya ɗora hularsa baƙa da baƙin takalmi, hatta agogonsa baƙi ne, ya yi kyau sosai, abinka da kyakkyawa dama. Fitowa ya a gurguje suka yi sallar asuba. Daga nan tea kawai suka sha, direba ya ja su zuwa airport. Ƙarfe 5 jirgin su ya ɗaga zuwa birnin Senegal. 10:30 a can ta yi musu tunda jirgin su ya tsaya yake jin wata matsananciyar faɗuwar gaba na kama shi, wadda bai taɓa jin irinta ba a duniya. Fitowa ya suka shiga motar da ta zo domin ɗaukar su, ya ɗora kansa saman kujerar yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har suka isa wani katafaren gida na alfarma, kalmar da yake ta lazimi kenan, tabbas ya kalli gidan duk da ba baƙon taka arziki ba ne shi. Wasu matasan samari ne masu siffar Laraba suka fito daga wata ƙofa, suka rusuna cikin ladabi suka gaishe da Baffa da Fullanci. Ya amsa, sannan suka miƙa wa Fu'ad hannu suka gaisa. Su ne suka yi musu jagora har wani katafaren ɓangare da yake gefe. Shiga suka yi da sallama daidai lokacin da wasu matasan 'yan mata su uku suka tashi cikin Fullanci suka ce, "Mun barka lafiya, Modibbo." Ba su kalli inda baƙin suke ba har sun kai bakin ƙofa. Modibbo da ke zaune saman kujerar marasa lafiya ya ce, "Rehana." Juyowa ɗaya daga cikinsu kuma wacce ta fi kowace ƙarancin shekaru ta yi, carab idanunta suka shiga cikin na Fu'ad. Tare suka ji wata mahaukaciyar faɗuwar gaba ta dirar musu, wadda ta sanya lakar jikin Rehana tsinkewa, ta tsaya cak a inda take. Hakan ta tsinci jikinta da rawa. Da ƙyar bayan Modibbo ya kuma kiran sunanta, ta ƙarasa gabansa, ta rusuna ta yi ƙasa da kanta cikin cikakken ladabin da yake nuna ta samu cikakkiyar tarbiyyar musulunci ta ce, "Allah ya taimaki Modibbo." Murmushi ya dafa kanta ya ce, "Baki ga babbanki Jallara ba ne?" Dagowa ta tana ƙaƙalo murmushin yaƙe ta ce, "Ka yi haƙuri Baffa, yau na tashi da wani yanayi ne na rashin nutsuwa. Shi ne ya sa ban fahimci komai ba. Ya hanya, ina su Ammi da ƙawayena?" Murmushi Baffa ya ce, "Lafiya ƙalau Rehanan Baffa. Yau sai tafiya gidan Baffa ko?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi ta ce, "Haka ne Baffa, amma ba mu." Murmushi ya ce, "Na san me zaki ce, amma kamar ba ku gaisa da yayanku ba ko?" Sai yanzu ta kuma kallon inda yake ya haɗe hannunsa a ƙirjinsa, ya kafe ta da ido, shi kansa ba zai ce ga abin da yake kallo ba, domin hatta ƙafarta safa ce a jiki. Hijabinta kuma sharar ƙasa yake yi. A wahale kamar wacce aka yi wa dole ta ce, "In yalli jam hamma." Gaba ɗaya jikinsa sai da ya amsa sautin muryarta, da ƙyar shi ma kamar wanda aka yi wa dole ya amsa mata jamjam. Daga haka bai kuma cewa komai ba, ita ma bata kuma ba. Modibbo Usmanu ya ba ta izinin tashi, ta tashi ta nufi hanyar shiga cikin gidan. Tana shiga ɗakinsu ta shige ta yaye hijab ɗinta ta cillar. Ya rage daga ita sai riga da wandon jikinta. Ta ɗaura gashinta tufka ɗaya ta sake shi yana lilo tsakankanin wuyanta da bayanta. Kyakkyawar farar fatarta da ta haɗu da hutu sai wani glowing take yi. Har zuwa wannan lokaci ƙirjinta bai daina dokawa ba. Ji ta an dafo ta, ta juyo idanunta da suka kaɗa suka yi ja, da alama dama akwai abin da ke cin zuciyarta. Ta sauke su kan yayarta Hamdiya ta ce, "Yanzu a haka muka faru a haka muka ƙare, yaya Hamdiya, Modibbo baya duba muradanmu, baya karɓar uzurinmu a daidai wannan gaɓar, shikenan ba mu da ‘'yanci, ba mu da zaɓi, ba mu da ra'ayin abokin rayuwa. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da zaɓa mana mazajen aure, cewa idan mutumin kirki ya zo neman auren ‘'yarku ku bashi. Shin waye mutumin kirki, mai kuɗi ko mai mulki, ko kuwa dole sai ‘'ya'yan abokansa da aminansa? Yaya Maradiya, a cikinsu kaɗai mutanen kirki suke kenan? Yaya Hamdiya, yaya Maradiya, wallahi ina jin tsoron Modibbo ya yi kitso da kwarkwata. Ya yi kitso da kwarkwata, ina jiye masa barin baya da ƙura." Juyawa tai tana kallon waje ta ce, "Na rantse da Allah ban taɓa tsanar wata halitta a duniya ba kamar yadda na tsani Haman Fu'ad ba. Yaya Maradiya, ku taimaka ku tausaya mu, ban taɓa ganinsa ba amma daga kallon farko na ji na tsane shi. Ta ya zan rayu da mutumin da na tsana, shin shi ya ji a kaina?" Rungume ‘yar uwar tasu suka yi suna kukan da ya zama sabo duk wata budurwa da Modibbo ya aurar, kuka ne na rashin mafita, kuka ne na kaico, kuma kuka ne na rashin dama, tare da jin dama bai kasance mahaifinsu ba.
Da ma sun zo a inda ake ba wa 'ya'ya mata 'yancin zaɓen abokan rayuwa. Duk cikinsu kowa hakan ce take faruwa da shi, amma yau sun fi tausayawa autar gidan domin ita daban ce a cikinsu. Ta fita zakka, haƙurinta karimun ne, kawaicinta azimun ne. Tabbas duk abin da ka ji auta Rahana ta yi furici, to ya kai ƙololuwar cinta a zuciya. Janyewa suka yi ganin mahaifiyarsu Hajiya Luba ta shigo ɗakin, kamo hannun 'yan matan nata ta yi, ta zaunar da su tare da sanya Raihana a jikinta tana shafa bayanta ta ce, "Ya zami da wannan kama karya na mahaifinku? Raihana bai fara a kanku ba, ku ne dai kuka zama ƙarshe. Ban so kuka ji raɗaɗin da 'yan uwanku suka ji ba, na so ko da wannan damar ta ƙarshe Modibbo ya baku, kuma ku zaɓi gwanayenku. Auta ya zaki da ƙaddarar Ubangiji da kuma rashin jin shawarar mahaifinku. Ke na fi tausayi a cikin wannan cukurkuɗaɗɗen auren naku. Kowa ta san mijin da aka bata, ke ce sai yau sai yanzu kika taɓa ganin naki, kuma daga kallon farko kika ji tsanarsa, gashi kuma ke biyayya ta kama dole. Auta rayuwar bawa ba ta tafiya babu jarabawa. Mahaifinku ya yi muku duk wani gata, ya ba ku tarbiyyar addinin Musulunci, ya ba ku ilimin addini. Gashi tun kuna da ƙananan shekaru kowace ta samu shahadar karatu mai zurfi a ɓangaren da ta zaɓa. Auta babu abin da kuka tawaye da shi sai fannin zaɓen mijin aure. Ina roƙonku don Allah kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka yi biyayya, kuma ku yi biyayya, insha Allah ko an sha wuya za a ji daɗi a gaba. Kun ji ‘'ya'yana?" Kukanta ta ci gaba da rerawa mai tsuma zuciya, ta kasa sake furta kowace kalma. Sai Hajiya Safiya, wadda ita ce asalin mahaifiyar Rehana, ita ce ta yi magana da cewa, "Insha Allahu kamar yadda zaɓin mahaifinku bai zame mana kaico ba, kuma zaɓin mazajenku zai zame muku alkhairi. Raihana musamman ke, kin fi kowa gata, ba don nisa ba ina tunanin duk ɗiyar da ya kasance Bilkisu da Amina da Alhaji Mus'ab ne surukai a gare ta, to shakka babu ba za ta yi kuka ba. Shi kuma zaman aure ko da zaɓin ranka ne sai an saɓa wata rana. Insha Allahu komai zai wuce. Bare ke da mijin naki ma an ce ba mazaunin ƙasar ba ne." Har yanzu dai kukanta take mai cin zuciya wanda ya zame mata masomi kuma farawa. Duka su huɗun dukufa suka yi da rarrashinta har sai da suka ga ta yi shiru sannan suka ƙyale ta. Da ƙyar saboda ciwon kan da ya sarƙafe ta. Ta iya tashi ta shiga bathroom ta yi wanka ta yi alwala sai sallah azahar. Kasancewar tun jiya Juma'a da aka ɗaura auren a masallacin Juma'a, Modibbo ya hana su fita ko'ina daga tsakar gida sai ɗaki sai gado. A ɓangaren Fu'ad kuwa tun da suka zo yake jin faɗuwar gabansa maimakon ta ragu sai ma ƙaruwa da take. Ga fuskar yarinyar da ya ji an ambata da Rehana ta ƙi ɓacewa a idanunsa. Lumshe idon sai zuciyarsa na bugawa daidai lokacin da kalaman biyu suke yi masa gizo. In yalli jam Hamma Fu'ad da kuma ka tashi ka shirya don tafiya neman ƙaddararka. Zaburaye ya tashi zaune, muryoyin a jin kunnensa ba su da bambanci. Toshe kunnensa ya da sauri daidai lokacin da Baffa ya kira sunansa. Ya firgigit kamar mai bacci ya amsa da tsoron da ya bayyana a muryarsa. Kallo na sosai Baffa ya yi masa ya gyaran murya ya ce, "Mun yi alkawari da kai tun a gida kamar yadda ka buƙata idan mun koma zan sa a nemo maka auren jadida, kuma kwatsam a jiya da safe sai na samu kiran amini na cewa zai aurar da 'yan matansa uku da suka rage kamar yadda na taɓa furtawa ko muna da buƙata." Gumi ne yake karyowa Fu'ad ya shiga rarraba idanu tare da ƙaguwa ya ji ƙarshen furucin cikin addu'ar Allah ya sa Baffa bai karɓa ba, in ma ya karɓa Ubangiji kar ya bashi ikon liƙa masa wata mace ba didansa ba. Sauke numfashi Baffa yana kallon ɗan nasa da yanayinsa ya ci gaba da cewa, "Duba da irin matar da kake burin rayuwa da ita, yasa na yi maka katsalandan cikin rayuwarka, na karɓa maka aurenta wato Rehana." Ganinsa suka yi a tsaye, gumi ya wanke masa fuska, jikinsa yana wata rawa, ya zube bisa gwiwoyinsa, bakinsa na har haɗewa ya ce, "Don Allah Baffa, ka yi min rai, kakka jefa rayuwar Rehana a masifa. Wallahi ba ni da burin auren mace sama da ɗaya, ba zan taɓa iya adalci ba, Baffa, Dida ce rayuwata, ita kaɗai zan iya rayuwa da ita kaɗai zan ba wa farin ciki Baffa." Rufe masa baki Baffa ya ce, "Min yi alkawari da kai, komi nake so za ka yi mun Fu'ad, wallahi in dai kana son auren Dida sai dai ka haɗa da Rehana, in kuma ba haka ba ka haƙura duka.
Da sauri cikin wani irin tashin hankali da gunjin kuka kamar ƙaramin yaro ya ce, "Shi kenan Baffa, na amince," amma rufe masa baki ya ce, "Tashi gaji, Allah ya muku albarka, ya sanya haske a rayuwarku da ta zuri'arku." Bai iya amsawa ba saboda a mugun kiɗime yake tun da yake a rayuwarsa ba a taɓa yi masa abin da ya girgiza duniyarsa kamar wannan auren ba. Wai shi Fuad Mus'ab Jallare King Romance shi ne aka yi wa auren dole. Da sauri ya juya ya fice daga falon. Don idan ya ci gaba da zama a cikinsa tsab zai yi abin da zai barar da damarsa. Batun kafin tafiyar ta yi nisa ya fara tausayin wannan yarinyar da aka cuso rayuwarsa ba tare da ya shirya wa shigowarta ba. Tabbas aure an ɗaura da shi, but an ɗaura aurensa da Dida. Zai sake ta domin ta samu wanda za ta rayu cikin aminci da shi, amma shi ba zai taɓa iya haɗa wata mace da Dida a rayuwarsa ba. Kansa ya ji yana sara masa, ji ya zaman wannan baƙin gida a cewarsa ya yi masa zafi, don haka ya fita ya kama otal kawai ya kwanta. Ya zuba wa silin idanu, ya ma rasa kalar tunanin da zai yi. Wai mata ce da shi yanzu, haka kuma ba Dida ba. Dukan kansa yi tare da ɗaukar wayarsa ya latsa lambar ta, ringin biyu ta ɗaga ta ce, "My lollipop, kun sauka lafiya?" Wani goron numfashi ya sauke ya ce, "Eh, but ni ba ni da lafiya, zuciyata zafi take yi my Dida. Ina jin tsoron kar ta buga." Da sauri ta ce, "Subhanallahi kaftin, me yi zafi haka?" Rintsa idanunsa yi, hoton fuskar yarinyar yana yi masa gizo, ɗan ya cakal wai shi za a ba wa rene, ya numfasa. Abin da ya sa Dida cewa, "Me yake faruwa ka bar ni a duhu? Don Allah my lollipop, ban san damuwarka wallahi, ko dai filin ne." Ajiye wayar sai domin a ganinsa kamar bai kamata ya sanar da ita wannan mummunan labarin a daidai wannan lokacin ba. Yana ganin kiranta ya ƙi ɗagawa. Kiran Amma ma ya gani ya kasa ɗagawa, hatta na 'yan uwansa Faiz da Fawaz suna ta kira don taya shi murnar wannan kyakkyawan surprise ɗin da Baffa ya yi masa. A ganin su shi ɗin ya kai ɗan gata kuma ɗan lelan Baffa tunda ya iya karɓa masa aure a gurin amininsa. Duk yadda Fuad ya so daure hukuncin zuciyarsa kasa ɓoyewa ya, domin a hankali yake cin jikinsa, tunawa kawai yake da shi ɗin fa ba shi ɗaya ba ne yanzu, sunansa magidanci, wai mata kuma wannan yarinyar. Yarinyar da bai jin ta rufe 20 years, kwafa kawai yake saukewa shi kaɗai. Baffa bai neme shi ba, ko da ya kira shi ce masa ya shi ya jima a gida, matuƙaran Baffa ya ɓaci. Kuma saƙonnin sun je zuciyar iyayen amaryar, musamman mata da ba sa raina abin faɗa. Ita kuwa tun da gari ya waye aka fara haɗa mata abubuwan da za ta tafi da su, take aikin kuka da zazzaɓi mai zafi a jikinta. Haka Hamma Yasar ya ja mota ita da Hajiya Luba da Hamdiya sai Modibbo da Baffa. Su ma a tasu motar cikin shigarsu ta al'ada, hijab ɗinta har ƙasa sai safa da niƙaf. Suna tsayawa a iyafot suka fito, Modibbo ya gangaro kekensa gabanta. Tana kwance jikin Hajiya Luba tana rera kukanta mai tsayawa a zuciya. Kamo hannunta yi, ta tsugunna cikin ladabi ta ce, "Ban sani ba a iya tasowa ta tun daga haihuwa kawo wannan rana, ko da wani abu da na yi maka Moddi, don Allah ka yafe min kuma ka ringa yi min addu'a Allah ya cire min ciwon da nake ji a cikin zuciyata, ya bani ikon aiki da koyarwar ka Moddi. Don Allah kar ka manta da ni a kowace addu'a taka. Ni ɗin na kasance mara juriya akan rashin makusanta, gashi ƙaddarata ta nesanta ni da kowa nawa. Modibbo, don Allah." Kuka ne ya ci ƙarfinta, abin da ya sa Moddi bubbuga bayanta ya ce, "Ina kyautata miki zato Raihana, shi yasa na zaɓe ki na tura ki don na san za ki iya Raihana. Ki ji a ranki jihadi kika tafi, ko ki mutu ko ki rayu, akan tafarkin Allah za ki samu rabauta. Ga ɗan uwanki Fuad nan, tabbas na hango damuwa amma za ta wuce, ki yi haƙuri kuma ki riƙe sirrin gidanki. Na san ki da kawaici da haƙuri, to su yi miki aiki yanzu. Ina miki fatan nasara da alkhairi." Juyawa ya da sauri shi ma ƙwalla na ciko masa ido, tabbas Hanan ta shiga rayuwa, bai san a haka auren zai zo ba. Da ba zai ɗaura shi ba, Raihana sarkin haƙuri, Raihana baiwar Allah. Da wannan Baffa ya kama hannunta suka shiga jirgi, tana ƙara rushewa da kuka, tana kallon 'yan gidansu ta windo. Suna ɗaga musu hannu har jirginsu ya tashi, babu wanda ya tafi a cikinsu. Zan ci gaba a shirinmu na gaba masu saurare. A wannan labarin naku na King Romance wanda Umma Hairan ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar muku, mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.